Assalamu alaikum. Assalamu alaikum gurbin sojuna. Conseiller kinmu na Nijar masu ba gwamnati shawara. To a wannan muke so ku rinka ba gwamnati shawara kan irin wannan matsaloli da suke tasowa. A sani cewa wannan Turawa, abin da aka yi magana a addini, abin da Annabi ya ce mana addini ya kwanta mana cewa ya alamu na zahira min hayati duniya. Su kamar sun dai sha'anin duniya ne, Turawa suna da ilimi akan sha'anin duniya. To kuma an ayar Qur'ani inda Allah ke cewa la tattaki Yahuda auliya ta tattabi millatahu, kamar inda Allah ke cewa kan mulki kahure nasaru masoya. Kuma san amine ne ake bayani kamar a wajen harka ibada ne, ba wai a harka zaman duniya. Shi harka zaman duniya kowa ya kai tahiya da shi dole, da munafiki da kahuri da azalimi da fasiki, bayan da zaka yi wannan ya kai tahiya da su a duniya. To amine ne ba a san kai tahiya da su? In ka gane mutum kahure ne ko fasiki ko me, to a sha'anin ibada ne baka tahiya tare da shi, saboda kai ya sa ka, kai ya guga ma, kai ya sa ka cikin kamar me ake cewa wannan, ya goga ma dai cikin shi ma abin da yake sa ka kasala ga addini. To kun ji yanda aka ce. Amma matuƙa a sha'anin duniya, su musamman wannan da kuga su nasaru, dole sai an yi tahiya da su. Kamar me? Duk abin da za ka sani na sha'anin duniya kusan su suke kera shi. To musamman kamar mu yanzu a ce Afirka, duk abin da za ka gani daga Turai ne yake zuwa nan, ba mu muke kera shi ba. To hatta da wani abu na ci za ka gani, wani irin su dabino da sauransu haka za ka gani, ko da dai daga mu muna yin shi, to nasu kuma su suna iya su sayi namun kuma su gyara shi su maido mana kuma mu siya. Ta yi ƙoƙari a rinka gane sha'anin addini yadda yake tahiya. Kai ya kasance kamar mu yanzu ka kori, yanzu a ce kana da mai gida kahuri ne, kuma ka ce a kai kawai baka wa kahuri aiki, eh musulmi za ka, kuma kai musulmin baka samu wanda za ka aikin ba. To kuma kai kahurin gashi nan shi ma ko baka same ka kai asara bibi. A to harakar zaman duniya daban, haraka kuma ibada daban, harakar nema daban. To kana iya ka yi nema a ƙasan kahuri ya zama mai gidanka, kuma ka girmama shi lokacin addini kai ka tai kai addini. To ku kula da haka. A rinka sanin, a rinka fahimta addini, ka a rinka taya kara zube. Assalamu alaikum gurufin sojuna. Wannan ma kun ga kamar lekon sai wanda suke ba gwamnati shawara, wannan ma shine ya kamata su tattauna akan irin wannan maganar. Kusan mu muna da arziki amma ban mu da kayan nemo arzikin. Kamar mi yanzu misali izin da ake girka, in kuka lura Tura suke girka ta, da kayan aikin suke zuwa su girka. Kamar yanzu kai ne ka shiga Sahara, ba ka da abin tono ruwa, ko ina a duniya akwai ruwa, sai dai a ce nisan wurin. To kai ku ga ka a Sahara ko ba ka da ruwan sha, kuma ga wanda zai tono ruwa ya ce in ya tono moɗa guda zai baka, shi ya sha moɗa 10. Wallahi in shirwa ta kama ka moɗa 1000 ma za ka ce ya sha, tunda arzikin ƙasa bai ƙariya. To wai menene in kuka lura da ai ba a samu irin wannan matsalolin. A ƙyale Turawan wannan su zo su rinka tona arziki, su rinka ɗaukan kashi 100 su ba mu kashi 1, wallahi kan mu samu damuwa. Kai baka tono ba. Yanzu haka a garin wallahi yana nan Gusum da Zandar kaɗan, ƙauye ne Gada ake ce mishi. Tun muna yara akwai zinariya, akwai kwalli, akwai azurfa, akwai ƙarhe a wurin, har yanzu ba a tona shi ba. Wallahi har yanzu. Nan Madawela wannan, nan Arlit, nan Madawela. Ko kai in dai ka san arziki, daga ka shiga ka kalli ƙasa wurin, ka san akwai arziki a ƙasa. Wannan Madawela ta yi shekara 100 ta ma yanzu ga ta nan ba a tona shi ba.
To in kuka lura, wannan Turawan su suke da kayan aiki, su zo su tona, kuma arzikin wannan ba ƙariya ba zai yi. Wallahi jihar Agadez wannan da kuka gani akwai arziki wanda shekara 1000 ba bai ƙariya. Kun san ku ƙasa nisan ƙasa yanda yake, dukiya ce ta Ƙaruna wanda Annabi Musa ya hallaka shi fa. Da yawa Annabi Musa ƙazahi. Annabi Musa ya hallaka shi da shi da dukiyar shi duka da mabiyan shi. To wannan dukiyar cewa batta ƙarewa. To ku bar da Allah tura wannan su zo su yi ta ɗiba. Yanzu ku kalla da suke ɗiba, kallon izinikin da suka yi, har yanzu mun taɓa yin irin ta. Kai yanzu da baka so misali, kai baka ƙaunar Turawa, mi kai? Ni ma wannan ya ce ban da ƙaunar Turawa, ni mi na yi? Kawai he ɗimi wani titi, kawai mutum ya zauna ya ta ɗimi. To misali wanda suke da kayan aiki suke za suna tonawa, to kai yanzu rigima me za ka yi da su? Da Allah ku bar su zo su tona arziki su kwasa, su je su gyara ƙasarsu. Mu ma ɗan abin da suka ba mu gyara ƙasarmu da Allah. Eh, haka ya kamata da Allah mutane a rage ɗumin titi. Kai yanzu baka iya ƙera komi sai ɗumi, kuma ɗumin ma misali da kake yi yanzu, misali aka kalli jikinka, kayanka daga Turai yake zawa. Tisikinka daga Turai a suka samu abdiga suka sarrafa shi ya zama kaya kake sa. Kai kayan da kake sa ma baka iya ƙera ba. Allah ka mana su. Assalamu alaikum gurbin so. Sai na gwamnati. Yanzu kun ga cewa ake yi Tura sun zo sun mana sata. Wai kun san me ake cewa sata kwa? Mutum ya shigo gidanka ya duro ta katanga ya ma sata, ita ce sata. Wannan da kuka gani wa Tura ba sata wacce suke zawawa. Yarjejeniya ce ake zawa, ku kuna da arziki amma ba ku da abin hudda shi. Su kuma suna da abin huddawa, sai su zo su rinka hudda arziki. In suka hudda, su ɗauki ma'aikatan ku kuma su rinka biyan ku. Yanzu a nan, kamar yanzu misali nan Somayar nan a Region da Agadez Arlit, akwai bature wanda ya zo daga France. Da ya zo ya ga mutane ana ɗaukansu a saman mota mai gidan baya, kamar in ce muku telam ko kuma kanta, za a kai su izin aiki. Wallahi ce aka hede kuka, saboda ka san su sun koma, ai ba su suke wakilci yanzu, baƙaƙen nasaru ne kamar mutanenmu injiniyar wannan su ne ake ɗauka aiki. To shi kenan, su kuma akwai tashiran wanda suke ɗauka, su kuma tashiran suka sayi motoci Toyota da motoci masu gidan baya buɗaɗɗu suke ɗaukan mutane, a tsaye ake tafiya. Da ya zo wannan bature ya kalla, sai da ya kuka. Aka ce me yasa? Ya ce an ci amana. Ya ce ba haka yanzu da haka kuke yi lokacin muna nan, da karori ne a dakwai masu sanyi masu kilim, to su ne da dakwai. To yanzu da tura suka koma ya ake ɗaukan mutane kuma da motoci irin wannan. Ya ce gabaki ɗaya duk mai tasharon ya tsida shi, ke ya nemi kar wanda zai rinka sa mutane. Na rantse da Allah duka haka aka yi, ke da aka nemi karori wanda aka rinka sa ma'aikata zuwa izin. Kallo ni ikon Allah. Za in baka da takalmi, yana nan wani takalmi ne babba security ake ce mashi, in baka da shi baka shiga izin. Ga dokar su ce tana tsaro aikinsu. Yanzu in ka shiga su ba su bari ko a yi wani accident, ko kuma yanzu misali a shiga ko a yi faɗa ko a yi wani abu wanda wani zai ji ciwo, babu wannan. Saboda tsarin aikin Turawa kenan. In kaga kuma unguwanninsu inda suka yi da makarantarsu inda ake karatu na ɗiyansu, har yanzu ɗiyanmu da wannan can suke karatu, kamar wanda suke da ɗan dama-dama. Duk wanda yake da dama-dama za ka ga kai can unguwarsu ne, za ekwalkinsu inda ake koya ita ce tare nan za ka kai ɗanka. To ko a yanzu ekwalkinsu ita ce gaba a Arlit akan sun bar ƙasar ba, yanzu baƙaƙen nasaru ne suke wurin. To haka nan kuma inda suka yi gidajen da suka yi har yanzu ba a yi wani kamar shi ba. Eh, mutane ku rinƙa gane wannan ba barayi ba ne, a'a ba barayi ba ne, amma dawowa ake yi a yi sulhu. In da ban mu da yawa yanzu mun yi yawa, da yan tere kaɗan muke samu, yanzu ya mai mu nema mu ce su ƙara mana. To haka ake yi, amma tashin hankali bai gyara wani abu.
Kai kana cewa Turawa ɓarayi ne, kai kuma aka maka wani kisasin kahi su sata. To kenan a gamu ga baki ɗaya a yi sulhu yanda abu zai ta daidai. Allah shirya da mu. Zan ƙara muku wani gargaɗi. Assalamu alaikum, gurin sau juna. Zan ƙara muku wani gargaɗi, conseiller na gwamnati ba su kai a gwamnati shawara. Akwai wani lokaci a Zandar, Shinuwa suka zo suka taru, suka haska écran plat babba, écran saman mur suka haska. Suka ce ku kalli aikin da muka yi da bénéfice mu wanda muke samu ta essence naku na Zandar wanda ake raba ana bamu. To mu ga abin da muka yi da kuɗin mashin. Suka ce ku me kuka yi da kuɗin ku? Ku saurara na hirar duka. Suka ce Nijar mi ta yi da kuɗinta. Shikenan, to mi za su ce? Mi aka yi? To a gwada abin da aka yi. Kusan da cewa to kun gani Shinuwa ne suka faɗa haka, kuma mu ban ba su amsa ba har yanzu. Kusan da cewa wannan Turawan goudron, duk goudron kin da ka gani tun lokacin Diori har yanzu dai su ne suke yin shi. Turawan wannan, musamman Faransa, ita ce take mana shi. Kuna tuna da irin tallafin da ake kawowa, kun ce sata suke yi, a barta to suna sace mana kaya. To ai ba duka ba suke, mu akwai kaso wanda suke ba mu, me ake da shi? Na sha gaya muku akwai zinariya ta Samira. Zinariya wannan kun san shekarar ta nawa? Ta ina kuɗinta, me ake da shi? Uranium, kun san yanzu na komi na wannan shekara nawa ana tuna shi? Ya kai shekara shi ma 75 ko kuma 80 da wani abu. Ba ku zargi gwamnati na gwamnati kaza, gwamnati kaza. Na shekara 80 dai kun gani, ai ba a ce ba wane wane. Duka kowane gwamnati da ya hau, ina kuɗin da aka yi na uranium na Cominak? Somaïr shekara nawa aka ci ta? Me aka yi da kuɗinta ita ma? Ku kalla yanzu ina zuwa essence da fitowar shiga gas, essence gas na Zandar Soraz. Ina shekara shi nawa da fitowa? Ina kuɗin shi yake? Me aka yi da kuɗin shi? To akwai aiki wa, akwai aiki wallahi. Wallahi mun dage. Turawan wannan kuma kuna zuwa waye huɗu wannan. Mu kuɗin mu ku ku ga duk wanda ya samu kuɗi kawai gidaje ne yake saya ya rinka. Muna da masu kuɗi, gidaje ne suke saya su liƙe gidan, ko 'yan haya bisa sawa. Ka je ka ga inda aka ci gaba Najeriya, mutum ɗaya sai ya yi gida 100 ya sa haya kuma da ragi. Mutum ɗaya sai ya yi kasuwa kuma ya sa haya. To conseil na gwamnati, ku ba da irin wannan shawara, masu kuɗi su yi kasuwanni su rinka ba da haya kamar yadda ake yi ƙasashen waje. Samu a yi gidaje hawa biyu, hawa uku, étage, a ba da su haya. Samu mai kuɗi ya wata ma keke otal ya ba da ta haya. To ga yanda ake yi, amma ba irin haka ba, cin juna kawai a zo wanda suke ka arziki su ne kuma ake so mutane suke so a rinka kora. Allah ke. Assalamu alaikum, gurin so juna. Akwai wani da muka yi wata hira da shi, cewa shi bai ga amfanin Bature ba, cewa bai ga amfaninsa ba ko kaɗan. Cewa shi bai ƙi ba ma gabaki ɗaya ma a babbaka Faransa wuta, Rasha, Amerika, ina ne aka yi waɗi. Sai na yi dariya malam, na kalle shi kawai. To dole ya in kalle shi. To in na gani misali da muna hirar da shi, na ga a moto ne yake, motan ma ya gaji da buga, tsohon moto ne irin nawa. To na ga motan wannan daga Kano aka kashi Kano, su ma kuma Turai ne suke zuwa su sayo. To kai yanzu ka ce duka babbaka masu wuta. Motar da muke hawa irin su Rumbo, Garba Mai Saje, Turwa STM, menene duka gasu nan daga Turai ake yin su. Irin jirgin da muke hawa za mu tafi Maka, daga Turai ake yin shi. Wannan Laraba da kaga duk kuɗin su Tura suke kera musu abu, su Laraba su saya da kuɗin su. A duniya yanzu Laraba su ne masu kuɗi. To amma Tura su ne masu ilimi, su kuma na kere-kere.
Yadda Allah malam, in za ka tsine a nasara, ko kuma kana so yanzu nasara ka ce kahuri ne, ko kuma kana so ga nasara a kore shi, ko kana so a kashe shi. To yanzu kai me kake amfanawa a duniya? Kai baka yanzu in ka ce kai musulmi ne, to yanzu ka yadda yi baka rubuta Qur'ani, yadda yi ban littafin da ka rubuta da hannunka duniya take karuwa da shi musulmai. Sai ta yi baka da wani misali wata gona wadda take cin kilo 1000. To kamar me kai yanzu in gona gare kan ba ku karan misali, har ya ka nemo kaya na nasaru wanda za ka yi aiki da shi na ban ruwa. To dole wannan turan sai da su.
Bai san da muna ba, bai.
An ce mana ya alamu da zahira min alhayatin duniya, in dai abu ne na duniya suna da ilimi akan shi, kun yi tahiya da su ko musulmai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tahiya da kahurai waɗannan. Ya ce kuma a je ƙasarsu a nemo ilimi, ya ce a je shin da Allah a rinka neman ilimi ne, haka annabi ya ce. To musulmi kar su zamanto kamar dai misali, me zan ce muku, kai musulmi ne amma a ce gaɓi ne kai. Me ake cewa gaɓi? Kamar wanda bai ba, kamar kai iyaka kawai ka je kai sallah ne amma baka hirantuwa. To suna da amfani sosai turawa sosai ma, kuma dole a daure, kuma dole a yi tahiya da su. In dai a duniya na dole a yi tahiya da su. Abinda ku ga ku gane ba, a zauna a tattauna da turawa, haka ake yi. Amma magana cewa bature a kiyaye. Wanda ya kashe Sayyidina Hamza baki ne. Turai aka je ake neman wanda za a kashe Sayyidina Hamza, daga an ji labarin shi aka ce wannan ai kamar sahabin annabi ne. Kun san tura sun yarda da annabi yadda suka kai suna ƙaunar annabi sosai. To kalli wani ikon Allah, mai gaskiya ma suke cewa annabi. To duk wanda aka ce ya je zai kashe sahabin annabi Hamza, an nemi kwantara kasa samu aka yi, yadda aka samu baki ya je kashe shi. To Allah ka mana sauƙi, mu zama mutanen kirki da Allah, mu zama ɗiya. In bai yabo ba Allah ne. Kan sha'anin addini ban ruwanmu da turawa, amma a sha'anin duniya da Allah mu rinka gane a juna. Annabi ya ce kahuri in dai ya cuce ka ba sha'anin addini, to ku rinka mu'amala ku da shi ta duniya.